أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci na Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna gode wa Allah da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Laraba, 15 daidai ga watan Zulhijja, hijiran fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai, ina tsammani yana daidai da kamar a ce ko 12 ga watan 11 kenan, inda ba na manta ba, ga watan shida, amin, na 12 ga watan shida, miladiya shekara 2025. Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu rai da lafiya a daidai wannan lokaci, lokacin da wasu suka rasa lafiya, mu Allah ta'ala ba mu lafiya. Muna gode masa bisa ga wannan lafiya, ya kuma ya samu amfani wannan lafiya bisa ga hanyar da zai yarda da shi, ya ba mu ikhlasi da tsoron Allah a koda yaushe cikin zantukanmu da ayyukanmu. Na'am, wani ya ce 11 ne ga wata, 11 ga wata kenan, 11 ga watan shida, miladiya shekara 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu amfani wannan lafiya da ya bamu, kuma ya sanya mana ikhlasi da tsoron Allah cikin ayyukanmu. Kurakurai da za a iya samu a cikin ababen da za mu faɗi, matuƙar mun yi ne saboda mu fito da gaskiya, Allah ta'ala ya fi mana. Kuma muna roƙon Allah duk abin da zan faɗi ya zama na ba dan yi shi ne don ya zama tauni ne farau don in ci mutunci ba, sai don ya zama na cewa kamar abin da muka yi hasashe shi ne ya faru, kuma mu ba mu so a ce hakan ya fara faruwa ɗin ba. Kamar yadda aka gani a title, na rubuta cewa kamar na Giyaɗe ya buɗe ƙofar. Tsakanin da Allah, ƙofar tana rufe, ƙofar tana rufe, sai shi na Giyaɗe ji sai ya buɗo ƙofar. Ta yaya ya buɗo ƙofar? Abin da yake faruwa kwanaki kamar uku ko huɗu baya, mun ga sanarwa a shafinsa shi na Giyaɗe cewa akwai wasu da za su zo su gabatar da program a nan Bauchi, wanda har na yi magana na ce to tun daga title ɗin da suka saka yana nuni zuwa ga za su ba da difa'i ne ma aƙida, za su ruguza masu mummunar aƙida. Ya ce to Allah ya sa abin da suka rubuta ɗin haka ne, amma in ko ba haka ba ne, to idan suka zo suka sauka akan abin da suka rubuta, za mu auna musu da irin mudun da suka auna mana, domin mun riga mun san kwanan nan abin da ke faruwa matsala ce ta haɗuwar Idi da Juma'a. Kuma duk wanda yake rayuwa a ƙasan nan ya san wannan matsala da daɗɗiya ce, an sha tattauna ta tsakanin malamai, ba wai malami ɗaya kawai ke da wannan fahimtar ba. Malamai da yawa hatta a Najeriya akwai masu wannan fahimtar. Daga ciki akwai wanda ba sa kan wata ƙungiya. Sai muke ganin cewa kuma na biyu matsala ce da fiƙihu ne, ba matsala ce ta aƙida ba. Duk wani mai karatu ya san cewa matsala idan dai ta fiƙihu ce, to ƙofa ce wacce take buɗe na saɓani na ijtihadi, za a samu ijtihadi a ciki. To alhamdulillah, wannan ijtihadi an same shi tun Ka iya cewa zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, tun daga shi wanda ya faro aka ma ya ɗabbaka abin bayan maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi sahabin da ya zo sallan sai ya ƙi fito juma'ar, sai fara ɗabbaka ta. Shi fa ya fi sanin, ya fi kowa, duk wanda zai magana a yau, shi fa wannan sahabin ya fi shi sanin Annabi, ya fi shi sanin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda za ka yi koyi da Annabi ba za ka kai sahabban Annabi ba, saboda ƙurun ne al-mufaddala, wasu alƙarnai ne da aka fifita su ta ɓangaren daraja. Duk abin da za ka yi to sai dai ka yi koyi da su, ba za ka yi yafi nasu ba. Yau da a ce zallan koyi da Annabi a cikin matsalar ita ce kawai a yi sallan idi, a yi juma'a, wallahi azim da Abdullahi bin Zubair da ba zai ƙi yin juma'a ba. Amma riwaya da ta inganta cewa shi bai juma'a ba, duk da wannan riwayar mutane malamai muhaqqiqun sun san da riwayar, su ba su raunana riwayar ba, sai yau ne aka samu wasu da yake an saba ma fahimtar su suke ƙoƙarin su ce a'a, ai riwayoyin akwai wani a ciki, akwai wani a ciki. Idan kuma akwai wani a ciki, akwai wani a ciki ne, hadisan da shi ai kaɗan ne, hadisan da shi kaɗan ne. A ce ka samu wani rawi wai a cikin isnadi na hadisi wai babu wani rawi ko ɗaya da aka soke shi, wani daga cikin malamai wanda suke jarhi da ta'adili ba su taɓa shi ba. Ka samu wannan isnadin zuriyan tun daga na farkonsu har zuwa na kusa da sahabi, a ce babu wanda aka soke shi a ciki, ba su da yawa waɗannan isnadan sosai. Sai ka samu wani ya ɗan taɓa shi, wani nan gefe wani ya taɓa shi. Amma ga masana hadisi ba irin yaran na 'yan zafin kai ba, akwai wanda idan suka taɓa rawi, su wannan taɓawan nasa ba zai taɓa abin ɗin ƙarfin hadisin ba, saboda akwai ta inda suka taɓa shi wanda kuma ta wannan janibi ba janibi ba ne wanda zai zamanto ya zama illa ga hadisi. To kaga su ba su yi magana akan wannan ba, sai suka bari cewa lallai wannan asari ya inganta. To in ko a wajen su asarin nan ya inganta, shi kuma wannan sahabi sai bai fito ya juma'a ba, kenan kaga ya ɗabbaka sunna ce ta Annabi, wanda sunnan Annabi ɗayan biyu ne, imma ya yi ya ce ka yi, imma ya ce ba sai ka yi ba ka bari. Duk wanda ka yi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya azima ce, ɗaya kuma ruksa ce. Kuma Annabi sallama da bakinsa yake cewa Allah yana so ku je ga sauƙin da ya muku, yanda yake so ku je ga sauƙin da ya muku bai gaza yanda yake ƙin ku je ga saƙon da ya hana ku ba. Kai kaman ka iya cewa 50-50 ne ma. Irin yanda Allah baya so bawansa ya saba mai, haka Allah yake so idan yi ma bawan kuma sauƙi ya je ga sauƙin. Ka iya cewa Allah subhanahu wataala ya ba ma bawan sauƙin ne saboda bawan kare kuntata har ma ya ji sha'awan saɓon. Allah sai ba shi wannan sauƙi saboda wannan sauƙin ya toshe masa wata kafa da za ta ba shi daman afkawa zuwa ga saɓon. Sai wasu ka ce wai a'a, daga ciki akwai wanda zan zo na yi magana a kansu, wanda shi wannan na giya ɗin ya almajiransa suka gayyato su. Wai da ya zo sai yake faɗin wata magana mai girma mai hatsari. Duk da dai na ba shi uzuri, sakamakon ba shi uzuri ban san shi ba, amma wanda suka san shi sun ce yana da matsala. Wai sai yake cewa duk wanda bai yi juma'a ba ya yi asara, wai asararre ne. Wai duk wanda bai yi juma'a ba asararre ne. Kaga yanzu in har ya ce wai duk wanda bai yi juma'a ba asararre ne, wannan magana sai ka duba daga kan Abdullahi bin Zubair, shi bai juma'a ba. Tsakani da Allah yanzu wannan yaro ya yi makaran kansa adalci, ya duba waɗanda suke su ne mafiya son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba a haifi wani ɗa da dai so Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da sahabban sa da cewa nake babu wannan ɗin da za a ce wai yau shi ne zai fi sahabban Annabi son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ai yana daga cikin hikima ma da yasa Allah ya bashi waɗannan sahabban, saboda Allah ya san su suka fi cancantan sa, su suka fi cancantan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bisa hikimar Allah sai ya zaɓe su ga shi, ya haɗa su. To amma sai wannan yaro ya zai ce wai duk wanda bai juma'a ba wai asararre ne. Kaga kalmar ta yi girma. Da kuma duk malaman nan 'yan baya baya da suka ba da fatawa cewa in har kai idi ba sai kai juma'a ba, kenan zaton da za mu musu fa shine idan fa sun ba da wannan fatawar to akwai yiwuwar fa su ba su yi juma'a ba. Wannan yaro yanzu ya zace su dukkan su asararru ne. Wannan janibin kenan wanda nake magana akan cewa lallai na Giyaɗe ya buɗo wata ƙofa, kuma wannan ƙofa tun da shi buɗe za mu shige ta insha Allah ta'ala. Da dai muna ɗan ganin sauran mutuncinsa, to amma tun da ya buɗe ta shikenan. Abubuwan da zan ɗan yi magana a kansu a gurguje saboda lokaci. Na farko, kamar yadda na faɗi, hasashe muka yi cewa inda a ce sun zo kare tauhidi ne kaɗai, suka yi karatunsu suka kare tauhidi, wacce kuma daman garin Bauchi akan haka aka san garin Bauchi, musamman shi wannan bawan Allah, babban malamin musulunci, malamin tauhidi, malamin aƙida, malamin sunna, wanda a duk lokacin da ka ji masu kyakkyawan zukata sun ambace shi, to sun ambace shi ne saboda kyakkyawan zato da suke masa na alkhairi, cewa makaranci ne da ya karantar da mutane aƙidar musulunci, aƙidar kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, bauta wa Allah shi kaɗai bashi da abokin tarayya, aƙidar martabawa da soyayya da bin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi kaɗai yake a cikin halittun Allah babu kamar sa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ka ji mutane masu kyawawan zuciya suna magana, to suna maganan Dr. Idris Abdulaziz akan wannan tafarkin suka san shi, akai suka san shi a garin Bauchi. Sai ya zama da garin Bauchi gari ne da Allah ta'ala ba mu kamar ka ce wani tsaro bisa sababi na waɗannan malamai. Daga cikinsu akwai Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah wa rahimahullah ta'ala. Saboda irin gaggagaggan 'yan bidi'an da muke da su, muna da 'yan bidi'an da Afirka ma ana jin su a Bauchi, amma ka ji su shiru yanda ka san ba sa nan, kuma har yanzu ba ka jin motsin, suna da rai amma kuma amwatun ne ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba ne. Sakamakon aiki da irin wannan gwarzon jarumi bawan Allah, wanda Allah ya nuna mana ikonsa a lokacin mutuwarsa, cewa wannan bawan Allah akwai kyakkyawan zato na alkhairi tare da shi, ya zamanto kamar ka ce mai tsaron gida. Kaji da shirka da bid'a sun yi ɗin, sun yi shiru dolansu, ko numfasawa ba sa yi. Ba irin wannan lokaci sai aka wayi gari na Giyaɗe da shi da waɗansu yaransa almajiransa suka fara faɗa da shi tun yana da rai, har kuma gashi bayan Allah mai wafati, Allah ya masa rahama. Wanda gabarsu in an ce maka waɗannan abokan gaba ne na Dr. Idris Abdulaziz, nan ba na ɗaya ba za ka yi musu ba, sakamakon abin da suke yi a shafukansu da kan mimbarorinsu. Abin sai kai su ga gazawa, suka ga ba za su iya ba. Musamman shi na Giyaɗe ya yi ta sharri da makirci da ƙarerayi, wanda wasu daga cikin ɗaliban majalis na wannan makaranta mai albarka Dutsen Tanshi sun saka hatta sautinsa yanda yake bugowa ƙarya, ƙarya zuriyan wanda babu tsoron Allah a ciki, sun saka.
To ya ci gaba da faɗa da shi, ya ga ba zai iya ba. To shine sai ya fake da ɗalibansa, sai suka yi yogayya daga wasu garuruwa, suka kira wasu yara. Kash, ina ma su ɗebo nagartattu masu ƙima masu daraja, sai suka kwaso wasu hayaniya, tarkace, shara, wai su da zo su taimaka musu, su ba su solidarity akan faɗa da suke yi da shi wannan bawan Allah da ma kuma da'awarsa a yanzu. To abin da nake so yi magana a kai kenan. Kenan ka iya cewa a dunkule zan yi magana ne akan adawa da gaba da shi na Giyaɗe da kuma almajiransa da kuma 'yan koren da aka ɗauko su suke yi da shi dakta tun kafin rasuwansa har bayan rasuwansa. In zan fara da farko, shi na Giyaɗe ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya ruguza da'awar Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah wa rahimahullahu ta'ala. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta hanyar ƙarerayi da sharrance-sharrance da makirci, makirce-makirce, ba abin da bai yi ƙoƙari don ya ga ya dakushe karantarwar ba. Amma cikin ikon Allah shi dakta bai kula shi ba, ya ci gaba da abubuwan da yake yi, domin daman ba neman yardarsa yake, bai ma san yana nan ba. Kuma har Allah ya masa wafatin nan, baka je ya zo ya sa chapter a kansa ya ce wai yau zai yi karatu ne akan na Giyaɗe ba, saboda bai kai ba, bai kai ba. To a lokacin da ake ta gaya mutane cewa na Giyaɗen nan ya tsani dakta ne, wata hasada ce take cinsa da mugun ƙulli da ƙyashi da wata baƙar ƙiyayya, wacce irin wannan ƙiyayyan ba a samunta a cikin zuciyar musulmi mumini. Ya tsani mutumi wanda ke karantarwa zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ga shi burinsa shine a kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala. To ba a samun irin wannan ƙiyayya a wajen mumini musulmi, sai dai mumini wanda yake mai rauni, mugu, mai hasada, wanda yake baya tsoron Allah yanda ya kamata, wanda a cikin ransa in ban da gaba da haushi ba abin da zaka samu sai irin waɗannan ababe. To sai aka samu irin wannan a cikin zuciyar na Giyaɗe. Na ƙarshen da ya tabbatar mana da haka shine da bakinsa ya zo a cikin voice note da yake yi a wani group ɗinsu, sai ya zo yake cewa shi fa irin abin da ake rurutawa ko yayatawa na kuɗin Dr. Idris Abdulaziz shi bai gani ba, saboda ma bai so ya faɗa ba. Yanzu haka ma ai ya bar iyalansa, wasu ne suke ciyar da su, taimaka musu ake, shi yana tare da wanda suke taimakawa. Wanda in ka zo makarantansa da ya bari, makarantar nan na magada ne. A wancan lokaci ma da aka gina makarantar an kashe kuɗi sama da naira miliyan 200 a wancan lokaci, banda asibitinsa, banda wasu ababe na filaye da abubuwan da ya bar su na dukiya. Sai ke cewa dai in su da a sayar, wai ka a ciyar da iyalan. Yanzu dai in dai mai hankali ne a ce iyalan dakta yara 28, mata uku, tsakanin da Allah sai an sai da makarantansa a ciyar da su, sai an sai da makarantar a ciyar da su. Waye bai san abin da makaranta take samarwa ba, ko musamman ma makaranta irin wannan makarantar da a cikin ta kaɗai ana running nursery, ana primary section, secondary school section, higher Islam, hadda NCE, duk a cikin makarantar nan ake gudanar da waɗannan. Duba su riƙe iyalansa ba. Bar ta makarantansa, ka koma noman da ya yi, noman da ya yi kawai, na sha faɗa na nanata, noman da shi dakta ya yi a wannan shekara bai taɓa yi ba tun shekarun baya. Waken suya kawai, wanda kaga shi kayan kuɗi ne ma, wanda yake zuwa gonan, in na faɗa ƙarya ne don Allah ya fito ya ƙaryata ni, an yi kusan sati 2 ana zazzaɓin waken suya, sati 2 Aka yi ana zaɓin waken suya. Kai ka san ba noma ne na wanda zaka ce masa wai ai yanda ake rubuta shi ba haka bane. Kai ka san ya wuce haka. Amma mutumin ne ya zo ke ƙasa ƙasa yi ta wannan ƙarerayi, banda wasu ƙarerayi da ya ta yi a baya cewa sai ka yi shekara 2 a majalisin malam baka koyi alifin ba'un ba, wanda na yi imani ko ɗansa ne sai ya ƙaryata shi. A nan duk yanda ba ka so ka ce ma na giya in maƙaryaci, sai ka ce masa maƙaryaci. Ka gaya mu yanzu a duniya don girman Allah, wata da'awa ce ake fahimtar ta a yanzu ta zamanto ruwan dare ake fahimtar ta, wanda mutum bai ma taɓa ganinsa ba sai bayan ma ya rasu kafin ya fara jin sunansa, amma kuma ya fahimci gaskiya, wanda bai ma zo majalisin ba. ‘Yan rasuwansa watanni ne, ka iya cewa yanzu wata 2. Amma yanzu mutanen da suka fahimci gaskiya, suka fahimci aƙidar musulunci, suka fahimci sunna ta sanadiyyan karantarwansa, ai baka saka ƙirga su ba. Yau inda za a ce a sa namban waya, a ce da Allah wanda da ba su fahimce shi ba sai yanzu ma suka fahimci karatunsa su bugo, wallahi ka gaji da ɗaukan waya. Amma ka zo kai ƙarya ka ce wai alifin ba za a iya ba za abu nan ba. Ina majalisan nan a taƙaice ka iya cewa kamar shekara na kai kamar akalla a ce shekara kamar 20 da ko 5 ko 6 ko 7 kai ko ma 8. Tunda misali a gajeren kai kadi zan iya cewa tun 98 nake majalisin nan, nake zuwa majalisin nan lokacin rasuwan Abacha, shugaban ƙasarmu, Allah ya masa rahama. Tun wannan lokaci yake karantarwa, tun wannan lokaci in ba na manta ba, sai dai ko idanuna idan dana na sun yi ƙarya, amma kamar ina kallon shi na giya da nan fa yana zuwa lokacin kafin ya tafi ma jami'ar Islamiyya na Madina, yana zuwa majalisin. Inda ba amfana da komai, me zai kawo shi? Me zai kawo shi? Ko ba sau ɗaya ba sau biyu ba yana zuwa majalisin. Amma in har ɗayan biyu sai ya fito ya ƙaryata ce ba haka bane, ni kuma to sai in yadda cewa ido na kuskure suka yi. Amma na san zai yi wahala a ce ni kaɗai kawai na taɓa ganin na giya ne a majalisin Malam Idris Abdulaziz. Zai yi wahala, gaskiya zai yi wahala, zai yi matuƙar wahala. To amma ya zo yake ta wannan ƙarerayi ba mutumin da yanzu haka fa yana rami, bai bar gaba da shi ba, sai ya fake. Sai yanzu a gaba ta biyu, yanzu maganar da shi ne sai ya haɗa kai da almajiransa, su kuma suka zo duk wani nau'i na rashin mutunci da rashin girmamawa suke yi. Shi malamin su yayi, bari su ma su ɗaura daga inda suka tsaya, a inda ya tsaya. To amma da suka yi suka cewa ba ilimi suke bayarwa ba, ba karatu suke yi ba, sai dai zo su yi hayaniya, su yi shirme, a tattauna akan wata matsala, in yayi ƙarya a zo a ce ga inda ya ƙarya, mai kuma zo su kore ƙaryan, sai shigo da wasu abubuwa kuma na daban. Haka suke ta yi, su gagara dai samun matsaya. To shine da suka ga sun gagara, to a nan ne fa sai suka ce to yanzu abin ya fi ƙarfinsu. Shine aka je gaba ta uku, aka je gaba ta uku. Gaba ta ukun nan ita ce su yi gayya daga waje, su nemi reinforcement daga wasu na waje don zo su taimaka musu. Wanda kuma ai sun manta tun shi dakta yana da rai tuntunin ma ai abin da wasu suke ta masa kenan. Idan suka yi suka yi suka yi suka yi suka gagara, sai su nemi kuma istimdadi daga wasu wanda suke kuwa ne khariji, sai su zo su taimaka musu, su gayyato wasu zo su yi faɗan da su na gidan da na wajen, sai ya zamanto a ƙarshe dai sun tashi ba abin da suka cimma, ba abin da suka cimma. Ba za mu ce dukkan su ba, za mu ce duk wanda aka gayyato shi wai ya zo faɗar dakta ba ne, ba haka ba ne. Amma akwai wanda ana gayyato su ne musamman saboda zo su yi faɗa ɗin da dakta ɗin. Amma cikin ikon Allah ba sa nasara. To sai na ji daɗin wata kalma da ɗaya daga cikin yaran da ya yi rashin kunya jiya yake faɗi lokacin da ya zo nan majalisin Dr. Idris Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama.
Yake cewa ai a nan jihar akwai su ra'asul jarima wanda tun suna da ƙarfi ma suna da mabiya ba su iya kawo ƙarshen da'awan ba. Ya ce ballantana kuma a yanzu da shi dakta ya yayi mu daga cikin waɗancan, ga kuma mabiya ga almajirai, ya ce to ba za su yi nasara ba. To abin da muke so mu gaya maka kenan, kai na Giyaɗe da kai da ɗan wa'annan ɗaliban naka da kuma su waɗannan sojan gonan, wallahi azim insha Allahu ta'ala da izinin Allah ba za ku yi nasara ba. Wallahi kawai yanzu yadda da'awar dakta ta shiga duniya ya ishe ku ishara. Inda ku kuna da hankali, inda kuna da hankali, inda ba don wata matsala ta ƙwaƙwalwa ta fara samun ku ba, bai kamata a ce yanzu kun ci gaba da faɗa da da'awan dakta ba. Ya kamata ku yi saranda. Ku yanzu ba zai zama muku abun kunya ba. Babu wanda suke masu munanan aƙidu ne suka yi ta faɗa da shi, wanda har a sa'arsa ta ƙarshe ma sun yi faɗa da shi. Amma aka wayi gari yau ka ji bakin su shiru saboda sun san cewa yayi wafati. Kai a cikinsu akwai wanda ma ya ma zo sallan, akwai wanda ma ya ma zo sallan. A cikin waɗannan fa yara 'yan bid'an akwai wanda shi har ma da shi aka zo aka yi sallan. Amma su bakin su iya ja ya mutu saboda wasu ababe da Allah ya nuna musu game da dakta. Masu hankali daga cikinsu kai sun ja baki sun yi shiru. Amma kowai da kuke amsa na ahli sunna 'yan izala, wai ku ne wai kuke ganin cewa za ku ci gaba da faɗa? Wallahi ba za ku iya ba. Wallahi al'azim ba za ku iya ba. Wallahi kawai abin da Allah ya yi ma dakta, mu wallahi ko nan Allah ya mana abin da ba za mu ba mu da bakuna da lafuzza da nutsuwan da za mu iya yin godiya ma Allah har ya zamanto ya sun yarda da Allah subhanahu wataala akan malamin mu. In an cire masu munanan zukata irin ku, kai na Giyaɗe da almajiranka da waɗannan 'yan koran, wallahi masu kyawawan zukata ba abin da za su yi yabo akan dakta sai alkhairi, sai addu'a alkhairi. Mutumin da ya yi jinya, a ran da fa zai jinyan nan, a ran da fa zai tafi jinyan nan, a ran juma'a ya tafi jinyan nan, sanda ya sallan juma'a. Bayan ya tafi, inda ya fara zuwa shine inda Allah ya saukar da wahayi ma Annabi sallama, wahayin farko Makka, ya je umra. Bayan ya yi umra, jinya ta fara ƙarfi, ya ce a dawo da shi gida. Su da wanda suka tafi suka ce sam, ai Allah ya halatta neman magani, kuma haka ne, a je inda za a nemi magani. Aka tafi wajen neman magani, Allah subhanahu wa ta'ala ya gimtsa masa cewa shi fa yana so ya dawo gida. Ya dawo gida. Wannan tsawon jinya da ya yi ta yi, wannan kaɗai ya samu wani tagomashi, saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya faɗi ba abin da zai samu musulmi ta hanyar gajiya a lokacin da yake aiki, aikin nan ko na neman lahira ko na neman duniya, ba abin da zai samu musulmi na jinya ko ƙaya. Kai a ƙarshen salma ce hatta ƙayan da zai taka face kankarar zunubai ne gare shi. Shi yasa maras lafiya idan an je gaida shi ake cewa la ba'asa tahurun insha Allah. Kada ka damu, tsarkaka ne daga barin zunubanka in Allah ya so. To ya samu wannan tagomashi na jinya. Sa'an nan kuma ya zo ya yi wafati a daren juma'a, wanda Annabi sallama yake cewa duk wanda Allah ya masa wafati a dare ko ranar juma'a babu fitinan kabari tattare da shi. Ɗungurungum abin da kowa ke nema ya cika da kalmar shahada. Wanda certificate ne a duniya na nuna cewa wane fa ya rabauta a zahiri shine kalmar shahada, kamar yadda fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, wanda ƙarshen kalmarsa ta kasance ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shiga aljanna.
Wuta ba za ta taɓa shi ba. To ko iya wannan kai na giya ɗe da sauran 'yan koranku bai isa ya sa ku fahimci cewa fa shi yanzu ya muku fintin kawai, yanzu ku ne ya kamata ku yi tunanin ya ƙarshen ku za ta ƙare. Bai kamata yanzu ku tsaya ku yi ta tunani cewa ya za a yi ku sake sabanta da jaddada da ƙulla sabuwar alaƙa tsakaninku da Ubangijinku mahaliccinku ba. Sai ku rasa abin da za ku yi, sai ku zo ku ci ku ci mutuncin mutumin da Allah ya masa wannan gata, wanda wannan duk ƙiyayyenka kai na giya ne da almajiranka da sauran waɗannan 'yan koran, idan da za a sa ku a ɗaki a ce don Allah hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan bawa nasa Dr. Idris Abdulaziz, don Allah kuna sha'awar irin wannan hanyar? Na rantsi da zatin Allah ba za ku ce a'a ba, za ku ce kuna sha'awa. Ko muna so idan ba haka ba ku fito ku ce wallahi ba kwa so Allah ya muku irin wannan tagomashin. Na farko ku ce ba kwa so Allah ya jarabe ku da jinya kafin mutuwa. Ku ce ba kwa so Allah ya karɓi rayuwarku a daren Juma'a ko ranar Juma'a. Ku ce ba kwa so ku cika da kalmar shahada. Ku ce ba kwa so idan kun mutu a samu taro dandazon jama'a irin waɗannan su taru su muku sallah. Ku ce duk ba kwa so saboda tsaban gaba da kuke da shi. Ba fa mai hankali da yanzu fa wai gabar ku ga dakta ta kuya masa, wallahi babu, wallahi babu wannan mai hankalin sai dai irin ku. Amma matakar ba irin ku ba ne, wacce wanda zuciyarsa tatacciya ce, wallahi yanzu ya gama fahimta, kuma zai fahimta ne daga irin abin da wannan yaro dan adama wannan yayi jiya. Zai fahimci cewa lallai yanzu gaban a fili take, ba kwa buƙatan wani sabon ta'arifi. To alhamdulillah, mutane suna gane ku, dakta kuma kuna ƙara mai ɗaukaka, kuna ƙara mai ɗaukaka, kuna ƙara mai masoya, kuna ƙara mai ɗaukaka, kuna ƙara mai masoya. Wannan kawai mu ya ishe mu alama ce da take nuna cewa lallai dokta insha Allahu ta'ala ya samu kyakkyawan yabo, kamar yadda Annabi sallama ya faɗi cewa ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Da aka ji duk inda aka yi za Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Sai dai ku waɗanda kuke azzalumai masu baƙar zuciya, waɗanda ba ku da abokan gaba sai ahlus sunna mai karanta da tauhidi. Kai na giya ɗaya ba mu taɓa jin ka fito ka yi silsila ka yi gayya don a zo a yaƙi a yi faɗa da shirka ba. Shi yasa ma da muka ga wannan title ɗin sai ce to wannan kamar fa kura ce da fatar akuya, ashe kuma hakan ne. Dan baka taɓa yi a rayuwarka ba. Duk shirkan da za a yi da irin iskanci da baragada da yaran nan suke yi masunna da malaman sunna, baka taɓa fitowa ka zo ka hau kansu da kai da almajiranka kuka zo kuka hau kansu kuka dira ba. In akwai ku sa mana kawai ko da guda ɗaya ne, saboda duniya ta gani a ga da daɗin da komai. Baka taɓa yi ba, amma sai akan dakta, akan dakta kan da ka fito ka ce za ka faɗi gaskiya, za ka zo ka yi ƙarerayi domin baka da tsoron Allah wanda ya kamata. Domin mai isasshen tsoron Allah ba zai zo yin malamin sunna ƙarya ba, ba zai zo yi haka ba, ba zai zo yi haka ba. To alhamdulillah yanzu kun nuna mana gazawanku, kuma mun san daman ba za ku iya ba. Wallahi al'azim da kai na giya ɗe da almajiranka, wallahi wannan makaranta mai albarka ta fi ƙarfinku. Bal da ku da ƙungiyanku gabaki ɗaya, wallahi wannan makaranta albarka ta fi ƙarfinku. Allah ka ji na rantse maka da Allah ta fi ƙarfinku, ba za ku iya ba wallahi. Wallahi ƙungiyar Izala muna mata kara ne saboda mu mun yi imani akwai waɗanda ba ruɓaɓɓu irin ku ba ne a cikinta. Wallahi akwai wanda ba su ruɓe ba, akwai wanda suke masu kyau, matsalan su kawai sun shiga ƙungiya. Yau inda a ce ma za su fita da ƙungiyar nan, wallahi al'azim irin amfanuwa da za a yi da su da sai ka sha mamaki. Saboda ba za a bar su yanzu su yi kataɓus ba, ba za a bar su yi kataɓus ba. To shi yasa, amma in ka ɗauko izalan farko, kai ka san ba izalan yanzu ba ne. Wallahi al'azim ba izalan yanzu ba ne. Da haka izalan farko wanda suka asasa ta Bisa jagorancin bayin Allah irin su Malam Mahmud Gumi, wancan izalan ta taka rawa, kuma rawa na gasken gaske, wanda duk yanda zaka fito ka ce ƙungiyar izala ba musulunci bane, ƙungiya ba musulunci bane, ƙungiya ba sunna bane, wallahi sai ka yi aikin da suka yi a wancan karo. Amma ƙungiya ne yanzu na izala na yanzu, wallahi sai ka ce Allah ya tsine mata albarka. Wallahi ba ta da wani abin yabo a yanzu. Ta gama tambaɗar da mutuncinta, ta sheƙe shi a cikin ruwa, ta sheƙe. Wallahi duk da dai cewa ba ita ta yi aikin ba, ku ne ne yanzu kuke wannan aikin, ko kuke ci mata mutunci. Da a ce ƙungiya tana magana sai ta tsine muku albarka, ku ire-iren ku na giya ne. Wallahi ta kai kan sai ta tsine ma albarka. Wallahi sai ta tsine maka albarka, kai kam na giya ne. Wallahi ta tsine maka albarka. Saboda ka ci mutuncin ƙungiyar izala. Wallahi al'azim ka ci mutuncin ƙungiyar izala. Amma mun san ba za ka iya ba, kuma mu je zubawa. Yanzu muka fara, ka buɗe ƙofar. Wallahi ka buɗe ƙofar, kuma Allah ya sa da ka buɗe ka yadda kiɗin a cikin teku. Allah ya sa ka da a samu kiɗin nan. Za mu fara fitowa yanzu. Wannan kawai just ina faɗin natija ne na zaman jiya da wannan yaro maras kunya ya zo yi. Amma daman za mu yi karatunmu ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ko ta kama Litinin. Nan ne za mu zo maka fashin baƙi, za mu auna maka da babban mudu. Auful kaila wal mizana, za mu cika maka ma'auni da sikeli. Ba za mu maka naƙasu ba. Wallahi ba za mu maka naƙasu ba. Ba za mu maka tatsufifi ba, babu tatsufifi. Za mu cika maka, za mu cika maka, za mu cika maka, kada ka damu. Muna nan insha Allah, in dai muna da rai. In ko mun yi wafati shikenan, ka huta. Amma in dai har Allah bar mu da ranmu zuwa ga Juma'a, Asabar, Lahadi zuwa Litinin, za mu cika maka, za mu auna maka da munin da ka auna. In dawo kan wannan yaro da ya zo rashin kunya jiya, wanda ya zo daga Adamawa, wanda yake ƙarya a jikin sunansa wai as-salafi da al-izali ya saka haifi masa sauƙi, shine za a fi gane shi. Amma as-salafi kan ƙarya kake yi, kai ba basalafi bane. Saboda shi basalafi baya sauka daga kan turban salafawa. Daga cikin abin da salafawa suke shine a ƙa'idarsu ko a ƙidarsu, ba sa yin butulci, ba sa butulci, ba sa butulci. Wanda jiya ka zage shi nan ka ce wai baka ma san me karanta ba, wai baka ma san me karanta ba, hadisi ne in ya kama ba daidai yake ba, Qur'ani ba kaza yake ba, duk ka faɗi wannan abubuwa. To a wannan bigire abin da zan gaya maka shine, hatta shi wanda aka yi gayya ta sanadiyyan almajiran nasa, shi giya ɗin, ka je ka tambaye shi, shin shi dakta Allah ya masa rahama fitowa ya ce ya yi jami'ar islamiyya na Madina, ashe bai yi ba? Kuma yanzu ana cewa tambaya ta biyu, lalacewan jami'ar islamiyya hatta kai ma a ce mutum ya yi karatu babu, ba a san me ya karanta ba. Yanzu a ce wai duk karatun daktan nan yayi a jami'ar islamiyya ta Madina, wai duk ba a san me ya karanta ba. Ko ma halama a ce bai ma yi karatun ba, bai ma yi jami'ar islamiyya ba. Wannan fa wai na faje maka can inda shi din ya kamata a ce yanzu yana da masaniya, duk da cewa da yake mun san yanzu maƙaryaci ne na ƙarshen nan ba zai iya fitowa ya ƙarya. To amma in shi yayi ƙarya da yake maƙaryaci ne, ai akwai wanda su muna san suna da insafi, wanda su sun yi jami'ar islamiyya, in ma sun yi kafin ya zo shi dakta, in ma sun yi tare da shi, in ma sun je bayan shi. Amma kai maƙaryaci za ka fito ka ce bai yi ba. To kai yaron da kai maganan da kake cewa baka san me ya karanta ba, kai sai ka je ka tambaya ya yi jami'ar islamiyya ko bai ba, kuma sa'an nan me ya karanta. Wannan fa bar maka wai labarin baya saboda lokacin baka da wayo, halama ba a haife ka ba, in kuma a haife ka lokacin kana shan majina baka yi wayo ba, Ya yi nan Legal Misau a Bauchi, ya yi karatu a nan Kano, wanda ɗaya daga cikin malamai masu ƙoƙari wanda ake tsammata musu ma sun yi kyakkyawan ƙarshe, Malam Dr. Ahmad Bamba, ya ma faɗi cewa almajirinsa ne ya karantar da shi. Wanda kaga kai ba wani malamin ka ɗaya da ma ya samu wannan ma shaidan har yanzu tukunna, ba kai muke magana ba, ba malamin ka ɗaya da ya samu wannan shaidan. Wani malami wanda ake ganin akwai tsoron Allah bai ce wane ɗalibi na ne, ba fa kai ma muke magana ba tukunna. Shi ya tabbatar da cewa ya karantar da shi. Bayan nan ya tafi Nijar ma kafin ya tafi Jami'ar Islamiyya. Duk waɗannan makarantun ashe babu takhassus da mutum zai yi in ya je karatu, kawai zai je ne ya ta fandam fandam a irin mummunan lafazin bakinka cewa wai baka san ma me karanta ba. To ya dawo ya masters a Jos, nan ma babu takhassus. Ya yi PhD Sudan, duk babu takhassus, duk baka san me karanta ba. To wanda yake nuna cewa daman abin da kuka zo yi, kun zo ne ku faɗa da gaskiya, kuma ƙarya kake yi. Duk wani mai hankali ya san dakta ya karatu. In dai mutum mai hankali ne kuma ɗalibi ne na ilimi, ya san dakta ya karatu. Matsala na jan Alƙur'ani, a wannan ai ba shi kaɗai yake da shi ba. Ka koma ƙungiyar ku tukunna ka fara ji, nan ne daga can ya kamata ka faro, da ma wasu wanda su ba sa ma ƙungiyan amma kuma su ma suna taya ku faɗan. Ka je ka ji yadda suke karanta Alƙur'anin, ai gwara shi so miliyan 100,000. Wallahi al'azim gwara shi, wallahi gwara shi, gwara shi. Kuma ai abinda Annabi sallama ya faɗi, riwaya ta Aisha, almahiru bil Qur'ani ma'a safaratil kiram barara, wanda ya gwanance ya kware ta wajen karanta Alƙur'ani yana tare da waɗannan mala'iku a wani fasara wanda suke masu karamci, masu biyayya wa Allah subhanahu wata'ala. Amma Annabi ya ce wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Yake ce amma wanda kuma yake karanta Alqur'ani yana tata'atu'i, shine ya taraddadu fi tilawatihi li da'fi hifzihi, shine yana dan kai kawo a wajen karanta shi saboda halaraunin haddansa. Wanda wannan fassaran haka magabata suka fassara wajen, ka kuma Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim, abin da suka fassara kenan, suka ce shine yana taraddudi a cikin karatunsa saboda raunin hadda. Suka ce to duk da haka yana da lada biyu, inji Annabi sallama. To kaga in dai daman wa ba wai haukan kan da yarantan kan ya kai maka gagara ganin alkhairi bane, duk da ma ya ma kai, domin inda bai kai ba ba za ka zo kai wannan abubuwan da kai ji ba, na rashin kunya da rashin sanin ya kamata da yaranta da jahilci, da ba za ka zo kai ba. Wallahi shi gwara shi yana ma iya ƙoƙari yana ja. Kuma haka da wannan hadisan da yake karanto su, da su yayi ta muƙabala da masu mummunan aƙidu, muƙabala na asali wanda ga mutum ga mutum ga littafi ga littafi, wanda tun a lokacin da daktoci yake muƙabalan yayi da ɗan gidan ra'asul jarima, wanda shi ya zo ma a madadin babansa da baban wani yaro wanda aka zo aka sa baban kuka, malamai da wasu daga cikin 'yan izalunku suka taru, duk haka. Haka kuma da wannan rashin iya jan hadisin ko tasihi ko kuma sanin me ɗin hadisin, haka dai ya kai su ƙasa. To ashe tun da ya kai su ƙasa, shi kuma ya mafi su fa iyawa kenan, domin wanda bai iya ba fa zai kai wani ƙasa ba. Ya zo ya yi muƙabala da wani ɗan garinku, wani mai sallah ana miƙewa, shi ma haka. A nan kan ma shi wancan cewa ya duk 'yan izala arna ne, kafirai ne. Shi dakta ya ce 'yan izala ba arna ba ne, ba kafirai ba ne. Akan haka shi wancan ɗan garin ku ya ce to shi ma kafiri ne malam, sunan Salihu Bello. A gabanmu aka yi wannan muƙabalar lokacin da na san baka da wayo. Haka ya zo sake muƙabala da shugaban Boko Haram, wanda a lokacin da Boko Haram wutanta ta fara ruruta, ta so ta tafi hadda wasu malaman izala, mu mun san su.
Amma shi kaɗai a Najeriya karan kaf shi ya fara zama da sunan muƙabala wanda yake muƙabala, official muƙabala, shi ya fara yi a Najeriya. Kuma da yake kai mahasadi ne, kai baka san me kake yi ba, hatta shugaban ƙasar Najeriya lokacin da Malam Allah masa wafati, daga cikin ta'aziyyansa ya ce ya ba da guduma ta wajen faɗa da Boko Haram, ta wajen muƙabala da su da kuma inganta aƙidar mutane don su sauka daga wannan mummunar fahimta na kashe mutane ba gaira ba dalili, na kafirta mutane ba gaira ba dalili. In kai baka sani ba, shi ya fara. Duk wani malamin da ya bayan Dr. Idris Abdulaziz ya fara wannan. Ya yi yaƙi duk lokacin na giya ɗin, ina suke a lokacin har aka yi muƙabalan. Kai lokacin da Abdul Jabbar ya shigo Bauchi, har tasha ya biyo shi, kai ya kira shi a waya ya ce zai kama masa, zai biya kuɗin program ɗin. Abdul Jabbar ya sule ya gudu. Da shi zai fara muƙabala da Abdul Jabbar kafin wani ma ya je muƙabala da Abdul Jabbar. A taƙaice wannan malamin sunansa bujimin malami, ba irin ka ba wanda matsala ma ba kai ba ka ma da ta'asili a karatun tukunna. Wai ka manta ne wata ɗaya ko biyu baya da suka wuce ka zo kai wani wata magana ta jahilci ta yaranta, na ce maka maganan nan ba haka take ba, kace sam haka ne. Na ce ba ni dalili, ka gagara ba ni dalili, kace in baka kwana nawa ne, na ce na baka kwana 3, na ce na baka. Ran da kwana 3 ta cika baka kiran ba, dan kira kace abubuwa sun maka yawa, shi yasa baka kiran ba, amma dai yanzu za mu iya yi. Muka fara tattaunawa, har a lokacin baka sauka kan fahimtar ba, kana kan wannan mummunan fahimtar. Sai na ce to daga cikin bayin Allah ya kamata mu nemi na uku wanda zai zamanto kamar alƙali ya tabbatar cewa wai shin kai ne baka kan daidai ko ni ne bana kan daidai. Ni na kawo wannan shawarin saboda ka fahimci cewa zuciyata a buɗe take, kuma ashe na shirya ma karɓan gaskiya ni. Na ce a cikin malamai wa ka yadda da su? Ka ce kai ba wanda za ka kira sai dai ni in kira. Na ce to bari tunda manyan malamai dole sai akwai appointment, bari in nemi wani daga cikin malamai matasa wanda duk wani almajiri ya yadda da nagartan karatunsa. Na ce dan kira Malam Bashir Argungu, ka yadda? Ka ce ka yadda. Nan take na ɗaga waya, ban nemi izininsa kafin wannan lokacin ba, wallahi al'azum sai a lokacin. Na ce ga abin da muke cikin yanzu haka muna tsakiyar tattaunawa, amma mun zo gaban da muna buƙatan na uku nan tsakiya domin ya tabbatar mana shin gaskiya tana wani ɓangare ne. A lokacin Malam Bashir ya shigo, muka zo muka tattauna, wanda na dai barka ne saboda abu ya tsawo, amma tun a farin farko da ba abun ba zai tsawo ba. Tun daga hadisin da ka jawo kawai daman a nan ka mutu. Ƙarshe dai da kanka kace ka karɓi hazima, ka faɗi, ka yadda ba daidai kake kai ba. Kai da bakin ka faɗa wannan magana kuma yana faɗi ne shi Malam Bashir Argungu har yanzu ma zala ala qaidil haya, yana nan da ransa. Shi yayi mana wannan, da ba don rashin kunya da kai ma malamin mu jiya ba, da barin fito in yi wannan maganan ba. To wai ɗalibin ɗalibin ɗalibinsa, dan ni ba ɗalibin dakta ba ne mubasharatan kai tsaye na can. Na san dakta ya karantar da ni, amma ban isa in ce ni ɗalibin dakta ne na gaba gaba, wallahi ba azum ba isa ba. A lokacin da akwai manya-manyan ɗalibansa, wallahi azum ni ban isa ba. Amma baka duba, ɗan abu ne wanda ma fa na baka kwana 3 a haka, wai kwana 3 na baka, ka zo da kanka tabbatar cewa ka faɗi. To kai za ka zo ka ce wai shine dakta, wai me ma ya iya? In ban da rashin kunya irin naka, kai wai a salafi, in kai ba maras kunya ba ne yanzu ko malamin ka ya isa ya ce ma dakta me iya, ko malamin ka, wallahi azum ko malamin ka bai isa ya ce ma dakta me iya ba. Wallahi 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 ko malamin ka bai isa ya ce ma dakta me iya ba. To ni fa kenan, ina kuma ga a ce shi dakta din.
Amma wai kai ne yanzu har aka je aka yayi moka, wai kai ne babban malami, wai yanzu har sun kasa, wai yanzu sun nemo babban malami ne a haka a haka ba. Matsala ɗaya fa kwana 3 ka zo still baka kare ta ba, da kanka da bakin ka ce ka karɓi faɗuwa, ka ce eh lallai ka yi kuskure, da bakin ka faɗa. Malam Bashir Argungu shaida ne. Kafin nan mun taɓa magana da kai, kafin nan ka zo ka fara mu rashin kunya, nufin cewa kai maras kunya ne, shi yasa na ce wannan karan a gaito Malam Bashir. Don mun taɓa yin malaminka ya taɓa wani magana, wata magana na masa martani, ka fito ka zo kai ƙarerayi, wani nan take kira kai ce kai abin da ka faɗi nan fa duk ƙarya ne. Wai daga cikin abin da kake faɗi a cikin martaninka, wai ai ni ban fi ka sanin Dr. Idris Abdulaziz ba. Kai ka duba rashin kunya, tsaban makareci a wajen yaron nan. Kuma voice fa kai da a ce kai magana daga wani da wani sai ka ce an yi maka kage ko munafurci. Voice fa sautiya kai, wai ni yaushe ma wa ma ya sanni a wajen Malam Idris, wai kai kafi ni sanin Malam Idris, ni da nake tare da shi shekara 28, kai da zuwanka ne fa kawai, da zuwanka da kuma in haɗa awanni ne fa za a yi lissafi, ba wai kwanaki ko satuttuka ba, awanni fa za a yi lissafi tsakaninka da dakta. Mu fa shekaru ne, amma saboda kai makaryaci ne, wai ni ne kake cewa wai wani wasan da azama Malam Idris Abdulaziz. Wani kira kai ma tambihi na har na sa kyamara zan maka, zan dan bi ta kanka, sai ga wayanka ka kira, ai baka san cewa haka nake da kusanci da Malam Idris ba, kaza kaza, duk kai gama karin ka nace mutum nan gaba ya kamata kafin kai abu kai tambaya. Haka nan duk abin da kai nakan kira ka a waya in ce maka kaza kaza kaza, mu dan tana in na fahimci zaka mu rashin kunya da yake kai yaro ne, sai in barka da yarantanka, saboda kana da jiji da kai, kana cewa kamar kai ka san wani abu, kana da irin wannan renin hankali da renin wayon. Wai har kai ne aka nuna mutum wai kai ne ka fi sanin tsarin yadda ake tattaunawa. Yaron da an cire lokacin da muke zuwa majalisi, shekarunka nawa ne ya rage kafin ka fara karatu? Wallahi mun riga ka fara karatu, kuma har yanzu baka saka ce ka fi mu karatun ba. Ƙarya kake yi, rashin kunya kawai ka fi mu. Yanzu in ban da tsabara rashin kunya, wanda ya rasu ma yan bid'a ma sun ja baki sun shiru a kansa, kai ne wai da kake cewa kai dan izala kake ci masa mutunci. In dai kai ba maras kunya ba, in dai kai ba mahaukaci ba, maras kunya, maras hankali ba, kana da hankali wanda ya rasu kuma ga irin rasuwan da Allah ta'ala ya bashi, wai ka zo ka ci har yanzu wai ka zo wai ka baro garin ka zo nan, wai garin Bauchi, wai ka zo ka wani maganganu da kai da wani wai wani ya zo wai ko dan malam ko waye ne ne ka zo kai ta wannan. Shi kan daman ma na faɗa a farko, daman wannan kan mahaukaci ne an faɗa. In ba mahaukaci ba ka zo ka ce wanda ya juma'a wai asara, wanda bai juma'a ba asararre ne. Yanzu akwai wani babban asararre kuma wanda zai zo ya kuskurantar da har sahabban Annabi sallama. Akwai babban asararre da ya wuce da ya wuce wannan. Shi yasa ni ba dan tsaya in bi ta kan dan malam ba, saboda shi wannan totally mahaukaci ne. Kuma duk jiya ma ya faɗa cewa mutane suna ganin wai cewa shi a duk Najeriya ba wanda ya kai shi kaza da izala. To izalan ma shekaranta nawa ne? Kafin izala wanda suka yi musulunci kafin izala kuma fa ya musuluncin su yake kai dan malam? Za ka sa badan bai ta kansa ba. Amma kai maras kunya da ka zo kake ta wannan surutayyan, da kai da shi na giya ɗin da almajiran nasa, wallahi tallahi mun fi ƙarfin ku. Allah mun fi ƙarfin ku. Wallahi mun fi ƙarfin ku. In zunzurutu rashin kunya kuke ji kamar da kuke faɗi, wai akwai na wai ɗalibin sa wai sara suka, wai kamar mu kamar yan sara suka muke, yanda kawai su da zo sare ka, amma kai ba za ka nemi su ka same su ba. Ka san inda muke, ƙarya kake yi, ba za ka iya zuwa ba ne. Wallahi tallahi ko kuɗi aka baka kace ka zo ka tattauna da mu, ƙarya kake yi. Na rantsi da zatin Allah akan waɗannan matsalolin ko na giya ne, wallahi bai sai zo ce wai zai ta zama da mu, wallahi bai isa ba, wallahi wallahi al'azim bai isa ba, ko na giya ne. Sai dai kuma kare da yanda ya zo ya to wannan kuma daman ya saba. A na giya da makareci ne mai lasin, mai lasin. Amma in ka cire kare da yi, to akan abubuwan da muke tafiya mu fa akan yaƙini muke tafiya. Wallahi ba za ku iya komai mai mada'awan nan ba, ba abin da za ku iya mada'awan nan. Ina gaya mu gaskiya, wallahi ba abin da za ku iya mada'awan nan. Ko ba ma neman koman wani.
Taimakon Allah nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita kadai muka riƙe, kuma ita kadai za mu tafi har gaban Allah. Ba ma buƙatar intervention na wani. Ba gashi ba, da ga masu kuɗin da su ɗebi hatta 'yan bidi'an, hatta ko 'yan ƙungiyan su kai ku Saudiya. 'Yan ƙungiya nawa suka kai Saudiya? Masallatai nawa suka gina muku a garin Bauchi? Dan Dutsen Tanshi mutum nawa suka taɓa kaiwa Saudiya? Masallaci nawa suka gina ma 'yan Dutsen Tanshi? Kai hatta layya, hatta layya wannan gwamnatin me ta ɗauka? Ta ɗauki kaza ta bar ta ba masallacin? Ba mai sallah lafiya ba? Ba mu buƙatan komai na ɗan siyasa. Kuma yadda kake kallon majalisin, wallahi da wannan yaƙinin muke, kuma da wannan yaƙinin za mu ci gaba da roƙon Allah, duk sai ya ruguza ku. Allah sai ya ruguza ku. Da ita gwamnatin da kuke ganin cewa ita ne za ta ɗore muku gindin, wallahi al'azim da ku ɗin addu'a za mu muku. Wallahi duk sai ku ruguje. Wannan da awan tafi ƙarfin ku. Allah tafi ƙarfin ku. Ba mu buƙatan koman ku. Allahumma ba za ka yi kwandami 'yan siyasa ga baki, saboda mun sa akwai 'yan siyasan da sun kasance tare da malaminmu tun yana da lafiya har lokacin da bashi lafiya, har lokacin da ya wafati. Wannan 'yan siyasa za mu musu addu'an alkhairi, za mu roƙi Allah ta'ala ya ba su abin da za su taimaka ma al'umma da shi. Nan ma su ma in har alkhairi a gare su, in kuma Allah ya san cewa lallai da su yi domin sa ne, in ko da su yi don kansu ne, su ma da mu roƙi Allah ya hana su. Ba mu buƙatan koman su, wallahi ba mu buƙatan koman su. Ku je hajji so 100,000, in dai za ku je, mu ku bar mu da aƙidar mu ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu kuma yi abu dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Wallahi mu ya ishe mu, Allah ya ishe mu. Akwai sahabban da wallahi ba su taɓa zuwa aikin haji ba har suka koma ga Allah. Kaga dai sahabbai ne, amma ba su je aikin haji ba. Annabin karan kansa ɗaya je aikin haji. Annabi muka cewa ba yawan zuwa shine abun alfahari ba. Da a wannan tafi ƙarfin ku, amma wannan yaro maras kunya, waye Abdallah As-Salafi, da mu gamu, da mu gamu. Na yi jiya na kira ka, na kira ka, ka zo ka sake sawa kamar rashin kunya, wanda kai na san na girme ka. Kafin ka fara karatu na daga ka fara karatu. Wai amma wai ban san program kake ba ne ta kiran ka. Ah, to in ban da jahili kai fa kace da ka yi program, ka sa number waya ka ce kira ka, kuma an kira ka zo kana surutu. In ban da mahaukaci, yanzu kai ba mahaukaci ba ne, ba program kake na kira ka ba jiya? Kuma da kake program ba kai kace ka sa number a kira ka ba? Na kira kuma ka zo kana cewa wai ni ba yaro ba ne. A dama ni ba yaro ba ne, kai ka san na girme ka wallahi. Wallahi na girme ka, na fi ka hankali, na fi ka sanin ya kamata. Saboda kai baka san ya kamata ba, domin ni in malamin ka ya faɗi ya rasu, duk yanda muke gaba da shi, na kuma wuce chapter sa kenan, saboda ban san me Allah zai masa ba. Yawa. Amma mu a ce malamin ya rasu, malamin da ya zo ɗaura ka kan kujera dan baka da kunya, wannan yaro ya zo ɗaura ka kan kujera, kai da bakin ka fa ka hau kujera ka ce baka kai, shekarun ka bai kai ba, da bakin ka faɗa, saboda kai ka san kujeran. Wallahi shekarun kan bai kai ba, karatun kan bai kai ba, wayewan kan bai kai ba, zarran ka bata kai ba wallahi. Wallahi baka ka cancanci ka kujeran ba. Adalci irin na wannan bawan Allah kawai ya ɗaura ka kan kujera. Kuma duk sauran malaman ka sun taɓa, ba kai ba, duk sauran waɗannan 'yan hayaniyan sun taɓa hawa kan kujerun malaman su in ban da kujeran dakta? Amma za mu gamu. Na giya ɗaya buɗe mu ƙofan. Akwai wanda ni har na kira su, wallahi har na kira wani bawan Allah zai same ni ya mun waya ya ce mun da Allah irin abin da ke faruwa tsakaninmu da na giya ɗaya, da Allah ya za a kawo ƙarshe ba? Na ce masa wallahi ni karan kaina ba na son abu. Na ce masa wallahi ba na so, amma na giya ɗaya ya riƙe wuta sai ƙarya yake yi. Na ce ka kalli makarantar nan, yana cikin makarantar lokacin, na ce kalli makarantar nan, a ce wai an bar iyalan dakta, wai an ya taimaka musu ake. Yace wallahi wannan abu gaskiya shi ma ya san ba haka ba ne. Nan a gabansa na kira ɗaya daga cikin abokanmu, aran Malam Mustapha, zan kama sunansa. Nan take na kira shi, saboda a lokacin ya zo ya mun complain ne akan aran Malam Mustapha. Na kira Malam Mustapha a lokacin, a gabansa nace da Allah dan rage, nace a dan rage tukunna mu gani. Aran ma ya ce insha Allah.
Ban so masa magana saboda ni tun da yake program sa ni ban taɓa kiran arama Malam Musa na masa magana ba, saboda ina da gudun abu guda biyu. Ko da ina da wani minna akan mutum, ina jin tsoron kada ya ga kaman cewa na tarsasa shi wani abu. Ƙarshe wata rana ya zo ya mun butulci, ni kuma zan ji haushi. Shi yasa ban taɓa kiran arama Malam Musa ba, amma dai a wannan karo saboda shi ya fahimci zukatanmu wankakkiya ce, mu ma ba ma son irin wannan abun, a gabansa na kira Malam Musa ba, amma ban taɓa kiran Malam Musa ba. Kuma a gabansa cikin ikon Allah ya amsa ya ce insha Allahu. Amma kaga abin da suka yi. Haka na giya ɗaya buɗe. Wallahi maƙaryaci za mu zuba da kai wallahi na giya ɗaya. Wallahi za mu zuba maƙaryaci mahasadi mai mummunar baƙar zuciya da kai da ɗalibanka. Ɗalibanka dama hayaniya ne, sun nuna mana sun faɗi a yanzu. Yanzu ko binta kansu mu ba za mu yi ba. Saboda ba sun nuna mana ba za su iya ba wallahi. Sai kun je kun nemo a waje, kuma na waje ma ku je ku nemo su ruɓaɓɓu, ruɓaɓɓu. Matsala ɗaya kwana uku ka zo ga gagar kare ta ka ce ka faɗi, kuma wai ka zo har ka zo ka bugi ƙirji saboda tsabaragen rashin kunya a wajen yaron nan, ɗan ƙaramin yaro. Dakta yau shekara 30 da kusan biyu yana da awa, an cire 35 cikin shekarun ka, nawa nawa ya rage? Amma kai na da ka zo ka ce wai wai me ya sani, ko kunya ba ka ji. Makarecin banza, makarecin wafi. Zan tsaya a nan gurin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri na cin mutunci da wannan yaro ya mu malaminmu. Ba cewa muke in malaminmu kaga abun martani ka masa martani ba, kada ka masa martani ba, ka masa martani, shi ma yana yi wasu, ka masa martani. Amma dai a ce bayan ya rasu kuma wai ka shigo Bauchi wai don tsaba rage rashin kunya ka zo ka ce za ka yi wannan maganganun, a wannan mun san iskanci ne ka zo yi, za mu maganin ka. Amma duk wanda zai masa martani, ai an samu suka ta masa martani, wani ma ya taɓa ta lokacinsa ya ta masa martani, silsila ya ta yi, ya ta masa martani, ya manta da malamansu na izala, wasu daga cikinsu wanda ba su girmama annabi ba, ba su girmama fahimtar magabata na a ƙaurace mai yan bid'a ba, suka je suka yi ta hoto da suna runguman su, ya ƙyale su, bai ce musu komai ba, amma ya zo ya dara akan dakta, mutumin da yake karantar da tauhidi, har ma ya zo cewa ya ce shi annabi, wai kalmar sa ma na kafirci. To duk kuna nan taron wannan makiyan, mun san ku. Amma insha Allahu, insha Allahu, wallahi alazim za mu zuba da ku, insha Allahu, wallahi insha Allah za mu zuba da ku. Waɗannan yaran kan sun kasa, dai ku je ku sake wani lodi kuma. Waɗannan yaran kan sun kasa, dukkan su yara ne, mahaukata ne, wawaye. Insha Allah ta'ala sai mun haɗu a ranakun da za mu yi muhadara a nan Dutsen Tanshi Majalis, ranakun Litinin, ranar Juma'a, Asabar, Lahadi. Abubuwan da aka gabatar na ibada Allah ta'ala ya karɓa mana, wanda suka yi aikin haji musulmai Allah ta'ala ya karɓa musu, ya sa su dawo kamar yadda a rannan iyayen suka haife su. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin su ga cewa lallai sun dafa ma addinin musulunci ta hanyar ƙarfafawa irin wanda suke tare da malamai, ba wani bambanci, babu nuna bambanci, su fifita wata ƙungiya su bar wasu wanda dan ba sa ƙungiya. Waɗannan muna roƙo Allah, Allah ya dafa musu. Wanda suke nuna son kai da zuciya da son zuciya, bayan ko mu muna da hakki a gwamnatin, muna da hakki, muna roƙo Allah ya ƙwace daga hannunsu. Allah ta'ala ya ƙwace daga hannunsu. Allah ta'ala ya ƙwace daga hannunsu. Ubangiji Allah ya ba mu waɗanda za su yi adalci ma kowa da kowa, hatta Kirista. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mai tare a cikin lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.